All over countries duly observed. I would like to seek the permission of Mr. Chairman to speak with the language everybody can understand, if I am permitted, sir. Bayan ba da umarni da shugaban zama ya yi, muna amfani da wannan damar domin gabatar da ƙungiyar tsofaffin ɗalibai ko kuma 'yan musabaka wanda suka yi na ɗaya a wannan musabaka ta Ɗan Fodiyo. Kamar yadda muka sani, wannan musabaka ta ba da gudunmawa mai yawa wurin ɗaukaka karatun Alƙur'ani a Najeriya baki ɗaya. Wannan dalili ya sa muka ga cewa waɗanda suka yi na ɗaya su suka fi cancanta su zo domin ba da gudunmawarsu a matsayin 'ya'ya na wannan musabaka. Wannan dalili ya sa aka kafa wannan ƙungiyar tun shekara 3 da suka wuce, aka yi duk abin da aka yi kuma aka ba da damar cewa a gabatar da ita. Bayan wannan, wannan ƙungiyar ta zaɓi darekta na senta a matsayin shugaba ko kuma uba ko grand patron na wannan ƙungiyar, wanda insha Allah muna son mu gabatar da shi a yanzu. Bayan haka akwai manyan malamanmu wanda su ma 'ya'yan ƙungiya ne, amma kuma su ne board of trustees da aka zaɓe su mutum huɗu, wanda na farko akwai chairman wanda shine Dr. Muhammad Sani Abdullahi Jos, sai kuma Gwani Sadiq Siddiq Zamfara, sannan sai na uku shine Gwani Kabiru Yakub Kano, sai kuma na huɗu Gwani Tahir Gwani Idris. Allah ya gafarta mu. Insha Allah. Okay. I want to use it to summarize what I have said in English. In a nutshell, we are here to inaugurate or to bring forward the Association of Past Winners of the National Quranic Recitation Competition under the auspices of Musabaqah Foundation in Nigeria. We have done all what we have done for the past 3 years to see that this process is being achieved. And finally, Alhamdulillah, we are being accepted. And with that, we are trying now to decorate the Grand Patron of the association in person of Professor Yahya Muhammad Al-Amin. He is the Grand Patron. Inshallah, we are going to decorate it now, and we are going to present the appointment of our Board of Trustees. We have chosen 4 of our scholars going around Nigeria. First of them is Dr. Muhammad Sani Abdullahi Jos, who is the chairman, then Gwani Sadi Siddiq Zamfara as a member, then Gwani Kabir Yaqub from Kano State, then the last of them is Gwani Tahir Gwani Idris. Inshallah, with that, we want to use it to present the award or decoration to the Director Center as the Grand Patron of the association. Inshallah. You're welcome, sir. So, sir, we are presenting this being December 2022 as part of what you have contributed in terms of Quranic recitation in Nigeria and the Islamic knowledge in general. We are presenting it and we are congratulating you, sir, on this award. You are welcome, sir. So the next on the agenda is presentation of appointment to the Board of Trustees of this association. The chairman, our scholar, Dr. Bismillah.
A juya shi yawa a kallo nan malam.
Idan kallo nan, doctor. Idan kalla nan.
Eh, ai decoration ne wannan zai.
The next person, we don't know, we are not aware, but to our notice, he is on his way coming. If he is unavailably absent, inshallah, we'll follow him and take it to him. We don't know. Gwani Kabir Yaqub from Kano State.
Bai zo ba, zai zo abu.
And the next one is Gwani Sadiq Siddiq from Zamfara State. And the last of them,
Barista dan juyo ta nan.
so we presenting this to you as a member board of trustee.
Ka dan matsa gaba ka kallo nan.
Thank you very much. I'm taking it on behalf of Gwani Kabir. Thank you.
The last one is Goni Tahir Goni Idris from Borno State. Shukran, jazakumullahu khairan. Goni Sadiq, who happens to be the host, I think went out for an official assignment. Inshallah, with this, we want to thank the Musabaqah Foundation, the Center Islamic Studies, Usman Danfodio University, with this opportunity given to us. We thank everyone on behalf of our chairman, who happens to be absent due to being in overseas for studies, Gwani Fadlu Sabiu Said Kura, and I'm here representing him. We thank you very much. We thank the audience. Jazakumullahu khairan.
Alhamdulillah, we have